Kada a bayyana shi, a ɓoye shi. Haddasana, a nan za a tashi ko? A wajen ko? To, haddasana Ahmad ibn Mani قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا سعيد. إسماعيل بن إبراهيم a wani lokaci ana ce masa haddasana Ismail ibn Ulayya, ana jingina shi wajen maman shi, amma yau kuma ya kawo sunan baban, dama babansa Ibrahim ne. Qala ya ce haddasana Sa'idu al-Jurairi an Qais ibn Abayata an ibn Abdullah ibn Mughaffal. Qala ya ce sami'ani abi, babana ya ji ni, wa ana fi sala, alhali ina cikin sallah, aqulu, ina cewa bismillahir rahmanir rahim. Fa qala li, ya ce ai bunayya, ya kai yaro na, muhdasun, wannan bidi'a ce, iyaka, na hane ka, wal hadasa, abun da ya zama to farerre, duk bidi'a na hane ka da shi. Qala ya ce walam ara ahadan, ban ga ɗaya ba, min ashabi rasulullah, daga cikin sahabban manzo sallam, kana abghaba ilaihi alhadasu fil islam, wanda ya fi ƙin farerre a cikin musulunci, minhu, kamansa ba. Kamar yadda babana ta ƙi bidi'an nan, ban taɓa gani wanda ya fi a cikin sahabban manzo sallam wanda ya kasance ya ƙi bidi'a a musulunci kamar babana. Qala ya ce wa qad sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam. To qala ya ce wa qad sallaitu, na yi sallah, ma'a annabi, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma Abi Bakar, da tare da sayyidina Abubakar, wa ma Umar, tare da sayyidina Umar, wa ma Usman, tare da sayyidina Usman. Falam asma, ban ji, ahadan, ɗaya, minhu, a cikin su, ya qulu ha, yana faɗan bismillahir rahmanir rahim. Wala taqul ha, kada ka
Idza atat sallai, idza atat.
Ka zo sallaita, kai sallah, ma'ana yayin da ka zo sallah, faƙul, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kada ka ambaci bismillahir rahmanir rahim. To kada ka ambace ta, don ita ɗin bidi'a ce bayyana shi, kuma makruhi ne. Waɗansu sun ce ka gami maganganu guda uku a wurin. Ɗaya, matsala ta ɗaya, aka ce wajibi ne ita bismillahi ɗin, kamar yadda ka san Fatiha wajibi. Wannan ita ce masaban Imamu Shafi'i. To Ahmadu bin Hanbal da shashi daga cikin abotan ilimi sun gina shi akan cewa ita ma tana daga cikin Fatiha, domin waɗanda su suka irgawa bismillah aya Fatiha yana da ayoyi shida, bismillah shine ta bakwai. Idan ana shigar da shi a cikin Fatiha ita bismillah ɗin. Mas'ala ta biyu, an ce makruhi ne ka karanta bismillahir rahmanir rahim sirran wa jahara, a ɓoye ko a bayyane. Wannan shine wanda ya shahara a mazhaban Malikiya. Ko a ɓoye ko a bayyane makruhi ne ka ambaci bismillahir rahmanir rahim. Mazhaba ta uku ta ce ya halatta, amma an ɗauke shi akan mustahabba, ana so, ita ce mazhaba Abu Hanifa. To sannan abun da ya shahara kuma wajen Ahmad bin Hanbal da kuma mafi yawan malaman hadisi suna karanta shi. Shin bayyana shi sunna ce ko ba sunna ce? Nan kuma malamai sun yi maganganu guda uku. Bayyana shi sunna ne a masaban Imamu Shafi'i, da wanda ya bi Imamu Shafi'i, shi kam idan zai sallah zai bayyana shi, yana ganin sa sunna ce. Yawa magana ta biyu kuma ta ce ba sunna ba ce bayyana bismillahir rahmanir rahim, shi ba sunna ba ne. Wannan shine Abu Hanifa yake kai, shine jumhuru ahli hadisi duka suke kai, bayyana shi ba sunna ba ne.
Don wannan ya ce maka ya yi sallah bayan Annabi, bai ji ya bayyana ba. Ya yi sallah bayan Sayyidina Abubakar, bai bayyana ba. Ya yi sallah bayan Sayyidina Umar, bai bayyana ba. Bayan Sayyidina Usman, ba su bayyana ba. To wa ya bayyana bismillah ne? Waɗannan guda huɗu duka ba su bayyana ba, ko guda biyar? Guda huɗu, ma'ana Annabi da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, su huɗu dukansu ba su bayyana ba. To don haka jumhuru ahlil hadis sun ce bayyana shi ba sunna ba ne. Wa ra'ayi, da masu ra'ayi daga fuqaha'ul amsar, malaman garruka, da jama'a da yawa daga cikin ashabu Shafi'i. Yawa, da yawa daga cikin ashabu Shafi'i ma sun tafi akan cewa kada a bayyana shi ɗin, ba sunna ba ne. To waɗansu kuma suka ba da zaɓi, sun ce mukhayyar, mutum ya ga dama sai ya yi, kamar Ishaq ibn Rahawayhi da Ibn Hazmi, su suka faɗi wannan. To sai dai hujja ce ala Imam Malik, hadisai karanta bismillah ya tabbata, hadisai masu inganci, amma ɓoye ta ya ce a wajensa ya fi soyuwa akan bayyana shi. Imam Malik ya ce ka ɓoye bismillahi a sallah ya fi ka bayyana shi, shi ya fi soyuwa a wajensa. Wallahu ta'ala alam, Allah ne ya sani. Amma masaban Shafi'i su bayyana ma za su yi, suna gani kuma sunna ce. Sauran kuma duka daga sahabbai da jumhurul ulama abin da suka tafi ba sunna ba ne. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce hadisu Abdullahi ibn Mughaffal hadisun hasanun. Kuma wannan hadisi za a kafa hujja da ita, yuhtajju bil hadisi hasan kama yuhtajju bil hadisi sahih. Za ka kafa hujja da hadisi wanda ta kasance hasanu kamar yadda za ka kafa hujja da hadisi wanda ta zamanto sahihi. Don haka sai ka bar faɗin Bismillahir rahmanir rahim a bayyane. Idan kai kabbara ka fara da Fatiha kawai, kada ka yi Bismillahir rahmanir rahim a bayyane. Don wannan Abdullahi bin Mughaffal yake cewa ya ji baban shi, shi Abdullahi ɗin ne, shine baban yaron ɗin. Yawa, shi Abdullahi shine baban, shine kuma sahabi Annabi sallam wanda ya ruwaito hadisin da Annabi yake cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. A fi salisa ya ce liman sha, ga wanda yake so, karahiyatan an yattakhizaha an-nasu sunna, don bai so mutane su riƙe shi sunna. Wannan hadisi Abdullahi bin Mughaffal ya rawaito shi. To kuma wannan hadisi wannan shi ma hasanun ne. Wal amalu alai, aiki kuma akan wannan hadisi ake fa, inda aksari ahli ilm, wajen mafi yawan ma'abotan ilimi, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, minhum Abubakar Siddiq wa Umar wa Usman wa Ali wa ghairuhum wa man ba'dahu min at-tabi'in, da wanda suke bayan su daga cikin tabi'ai duka haka suka tafi. Wa bihi yaqulu Sufyanu Sauri, Imam Sufyanu Sauri shi ma haka ya faɗa, ya ce kada ka bayyana Bismillahir rahmanir rahim. Wa Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak haka ya tafi, wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayh la yarawna an yashhara bi Bismillahir rahmanir rahim, ba su gani ka bayyana bi Bismillahir rahmanir rahim. Qalu, suka ce, wa yaquluna, suna faɗansa, fi nafsihi, a ransa. Idan za ka faɗe shi, ka faɗe shi a ranka kawai sirran. Ga wanda yake gani ita bismillahi yana haɗe da Fatiha ma, shi zai faɗe shi ba a sirran. Wa waɗansu suna ganin sa ita ce aya ta bakwai ɗin idan aka haɗa aka irga da bismillahi, waɗansu kuma sun cire shi. Babu man ra'al jahara bi Bismillahir rahmanir rahim. Akwai wanda suka ce za a bayyana, wanda ya gani bayyana Bismillahir rahmanir rahim, wannan ya kawo babu. Shi ƙa'idansa ya kawo abun da ya shafe wancan ɗin, sai ya kawo wanda aka shafe kuma. Amma duka dai ba maganar nasikh wal mansukh a nan, don ba mu samu Annabi ya yi bismillahi ɗin ba.
حدثنا أحمد بن عبدة قال يتي حدثنا المؤتمر بن سليمان قال حدثني إسماعيل بن حماد عن أبي خالد عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتح صلاته ببسم الله الرحمن الرحيم. Haka Abdullahi Abbas ya ce annabi yana buɗe sallansa Bismillahir Rahman. Qala Abu Isa ya ce wa laysa isnaduhu bizak. Wannan isnadin sa ba a kafa hujja da ita, hadisin din yana da rauni. Lakinul hadisu ba'if, ita wannan hadisi ba za ka kafa hujja da ita ba, ita ba'if ne. Wani ma ya ce akwai mutum a ciki wanda ake cewa Ismailu Muhammad. Ismailu Muhammad an yi magana a kan shi. Mu'tamir ibn Sulaiman qala Ibn Ma'in ya ce Mu'tamir ibn Sulaiman yana ciki shi kam Ibn Ma'in ya ce masa siqatu, amicece ne. Qala Abu Hatim kuma ya ce shehun yuktabu hadithuhu fa, wannan dattijo ne wanda za a rubuta hadisansa. Wa farraqa Ibn Abi Hatim bainahu wa baina Isma'il ibn Hammad al-Basri, ya rarraba tsakaninsu da tsakanin Isma'il ibn Hammad ne al-Basri. An Abi Khalid al-Wali an Ibn Abbas wa anhu Mu'tamir, wa lam yadhkur al-Bukhari fi at-tarikh ghayra Ibn Abi Sulaiman. Wa qala al-Azdi fi Isma'il, abun da ya faɗa game da Isma'il, Isma'il ibn Muhammad ya takallamuna fi, suna magana a wurinsa. Haka Imam Bukhari zai wuce idan ya ce wannan mutum ana magana a wurinsa, ana faɗa masa ababe a kansa, to Imam Bukhari ya ce ba zai raɗa ba, ba zai zauna yana ta gaya maka ga illan shi ga kaza kaza, a'a, to bai da kyau, ya maka jarhu ne ko kuma fihi nazaru, akwai abun da za a kalla a wajen wannan mutum, to ka je ka bincika, wato ba mutumin kirki ba ne. Uqaili ya ce hadisuhum ghairu mahfuz, shi duk hadisan da Isma'ilu Muhammad ya rawaito kuma yana cikin wannan sanadi fa, inda ya ce maka ya an Abi Khalid an Ibn Abbas qala ya ce kanu sana yaftatihu salatahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine hadisun shazun. Duk wata hadisi da Isma'il ya rawaito, Uqaili ya faɗa ya ce hadisinsa ba mahfuz ba. Biddul mahfuz kuma shine shazu. Mutum ya rarraba tsakanin shazu da munkar. Shazu kan amintacce ne, ya saba ma amintattu, sai maganarsa ya zamanto shazu, ya karkata. Munkar kuma asalinsa mai rauni ne, sai ya saba ma masu aminci, to maganarsa munkar. Maganar masu aminci kuma sai a ce musu ma'aruf. Shazu kuma biddinsa shine mahfuz, magana amintattun nan sai a ce mahfuz. Shi amintacce wanda ya saba kuma maganarsa ya zamanto shazu. To sannan kuma wa yahkihi an majhul hina, ya'ani al-hadisa الذي رواه عن أبي خالد الوالي عن ابن عباس في استفتاء بسمة. قال ابن عدي ليس إسناده بذاك، ليس إسناده بذاك. Wannan ma yana daga cikin kalman jarhu wa aljarh, raunana mutum. Idan ka ce laysa isnaduhu bizak, sanadinsa ba haka yake. Wa zakarahu Ibn Hibban fi Siqat, akwai wanda ya ambace shi a cikin amintattu, amma ba a ɗauki wannan magana ba. A duba abun da Imam Bukhari ya faɗa cikin Tarikul Kabir, domin Imam Bukhari yana da Tarikul Kabir, a wurin yake magana a kansu, yace ga yadda yake. An Abi Khalid al-Wali yawa, shi Khalid al-Wali kuma zai kawo mana turjumansa a gaba. Laysa isnaduhu bi zakan nan, ai bi zakal qawi, ba wanda yake da ƙarfi ba shine yake nufi fa. Al-musharu ilayka bi zaka ma fi zihni min, wato bai da man ya'tani bi ilmin hadis, bai san wannan ilimin hadisi ba, shi baya, shi bai kai ya ruwaito hadisi ba wanda za a kafa hujja da shi. Wa ya'taddu bil isnadi qawi. قال الحافظ في الدراية أخرجه ابن عدي وقال لا يرويه، قد أرويتو شي. وفيه أبو خالد، أبو خالد wanda kake ganin nan huwa majhul, shi kuma ba a san waye ba. Dama hadisin din shi Ismailu Muhammad Shi shazu ne, ya ruwaito wajen Abi Khalid, baban Khalid, baban Khalid kuma ba wanda ya san shi, shi kuma majhul ne. Majhuli kuma idan ya ruwaito hadisi ba za a karɓa ba. Ibn Hajar adalcin da ya masa ya ce yuqaf, a tsaye da wannan hadisi hatta ya tabayyan, sai lokacin da lamarin ya bayyana a karɓa, sai an gane waye shi. Idan an samu shi majhul ba za a kafa hujja da shi ba sai lokacin da yanayinsa ya bayyana. Ya karɓo kuma wajen Ibn Abbas. To aka ce wal hadis dai gairu mahfuz, hadis dai ya zamanto me? Ya zamanto shazu. Hadisi shazu kuma ba a kafa hujja da shi, tana da rauni. Kaga shazu, kaga munkar, kaga matruk, kaga mawdu, waɗannan ba za a kafa hujja da su ba. Kada ka kawo hadisin da ya zamanto shazu ka ce wai kana kafa hujja da shi a karɓa, ko matruk, ko kuma wanda ta kasance munkar ka ce za ka kafa hujja a karɓa, babu wannan. Wa Ismail Muhammad qala al-Uqayli ya ce da'ifun, mai rauni ne. To wa qad qala bi hadha iddatun min ahli al-ilm, irge da yawa daga cikin ma'abotan ilimi min ashabin nabi sallam sun faɗi wannan cewa ana buɗe sallah da Bismillahir rahmanir rahim. Minhu a cikin su Abu Huraira wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa man ba'dahu min at-tabi'in ra'aw sun gani al-jahra bi bismillah, a bayyana Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi yaqulu Shafi, a nan ne Imam Shafi ya ɗauka, shi ya ce bayyana Bismillahir rahmanir rahim sunna ne. Idan kana bin masaban Shafi'i sai ka bayyana, shi a wajensa sunna ce. Amma abunda jumhurul muhaddisina suka tafi a wajen, aksaru ashabi rasulillahi sallam suka tafi a wajen, ka daina bayyana Bismillahir rahmanir rahim a sallah. Cewa wa Isma'il Muhammad wa Ibnu Abi Sulaiman wa Abu Khalid, yuqalu ana fada wa Abu Khalid al-Wali wasmuhu Hurmuz wa huwa kufiyun. Yawa shi kuma majhul, ba a san waye shi ba. Yawa amma an yi saɓani fa a wajen maganan Bismillahir rahmanir rahim. Babu ma ja'a fi iftitahil qira'a bilhamdulillahi rabbil alamin. An sake kawo buɗe babi wanda ta zo wajen buɗe karatu da alhamdulillahi rabbil alamin. Zuwa kawai ba za ka yi bismillahi ba. Idan ka kai Allahu akbar sai ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة بن دعامة عن أنس قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان يفتتحون القراءة بالحمد لله رب العالمين. Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman suna buɗe sallah, suna buɗe karatu da alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun sahih. Sai ya kawo ka'idan shi, ka'idan shi kuma sai shi ya sani, kuma bai tsaya yayi wa mutane bayani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya ce hasanun au sahihun, ko kuma ta fita wajen hanyoyi biyu. Wani suka ce a hanya ɗaya ne ma, wani lokaci ba inda ta fita wata hanya, hanya ɗaya sai ya zo ya kawo ka'idar hasanu sahih. Sun kasa gane me. Wal amalu ala hadha inda ahli ilm, aiki yana kan wannan wajen ma'abotan ilimi min ashabin nabi sallah, a cikin sahabban na sallah wa tabi'ina wa man ba'dahum. Yayin da suka yi kabbara sai su fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ba za su sa Bismillahir rahmanir rahim. Kanu sun kasance yaftatihuna al-qira'a, suna buɗe karatu bilhamdulillahi rabbil alamin a sallah. Qala Shafi, Imam Shafi ya ce inna ma ma'ana hadha al-hadis anna an-nabiy sallam wa Aba Bakar wa Umar wa Usman kanu yaftatihuna al-qira'a, sun kasance suna buɗe karatu bilhamdulillahi rabbil alamin. Ma'anahu annahum kanu yabda'una bi qira'ati fatihatil kitab, suna fara karanta Fatiha ne qabla sura. Shi kuma haka yi wannan hadisin ta'wil, tunda shi yana buƙata a fara da bismillah. Walaysa ma'anahu annahum kanu la yaqra'una bismillahir rahmanir rahim, Ya ce ma'anar hadisin ba zai zamanto ba su karatun Bismillahir rahmanir rahim, tunda shi yana buƙata a bayyana. Wa qala Shafi, ya ce wa kana Shafi, Imamu Shafi'i ya kasance yara yana gani ayyubtada bi bismillah, karatu dai a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, wa an yushara biha, a bayyana shi, idza juhira bil qira'a, idan mutum zai bayyana karatu ya bayyana Bismillahir rahmanir rahim. Wannan akan masaban Shafi'i shi yake kai fa. Ahmad ibn Hanbal baya wurin, wa Abu Hanifa baya wurin, Imam Malik baya wurin. Imam Malik ya ce ɓoye ta da bayyana ta duka a masaban shi makruhi ne. Babu ma ja annahu la salata illa bi fatihatil kitab. Abun da ya zo Annabi ya ce babu sallah, ma'ana sallah ba za ta inganta ba sai da Fatiha. A wata riwaya Annabi ya ce sallah tana samun tawaya matuƙar ba karanta Fatiha ba. To sai Fatiha zamanto wajibi. Amma wannan haka hadisi ne ya kawo. Amma idan muka shiga masabobi, idan ka je masaba Abu Hanifa, ba su ɗauki wannan hadisi ba. Idan ka tsaya kai kabbara, ka kama duk inda ka kama a cikin Ƙur'ani ka karanta, ka kama ruku'i. Kada ka ce sai ka nemi karanta Fatiha. Fatiha ba wajibi ba ne, ya zamanto wajibi a masaban Kamalikiya da Shafi'iya, su suke da wannan. حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمر المكي أبو عبد الله الأدني وعلي قال سنشي حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن محمود بن ربيع عن عبادة بن صامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitab. Qala, ya ce wa fil bab, a wannan hadisi an samu an Abi Huraira wa Aisha wa Anas wa Abi Qatada wa Abdullahi ibn Amr su ruwaito shi. Qala Abu Isa, ya ce hadisu Ubadata hadisun hasanu sahih. Sai kawo ka'idar shi. Akwai littafi wanda Imam Bukhari ya wallafa, Al-Qira'a Khalfal Imam. Akwai Qira'atu Khalfal Imam, littafi ne na Imam Bukhari. Yake ce man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi al-Qur'an fa hiya khidaj. Wa wanda ya salla sannan kuma bai karanta Fatiha ba, sallar ta samu tawaya, bata cika ba. Hadisi Anas da hadisi Abi Qatada, ya ce falam aqif alaihima. Imam Bukhari ya ce ban tsaya akan ta ba, domin akwai fi kitabi qira'ati wal Bukhari fi juz'i qira'a. To wa amma hadisuhuma fil qira'ati khalfa al Imam, akwai hadisin da ya zo wajen karanta bayan liman, aka fitar babu qira'ati khalfa al Imam, wa mutum zai karanta a bayan liman. Akwai kitabul qira'a wal Bukhari. Imam al-Baihaqi ma yana da kitabul qira'a, Imam Bukhari ma yana da shi. Kullu salatin la yuqra'u fiha bi ummi al-Qur'an fa hiya muhda. Wa a can din Bukhari ya kawo shi da lafazi a cikin kitabu qira'a khalfal Imam, kowane sallah ba a karanta Ummul kitab Qur'an ba, ta samu tawaya. Wa fa hiya khidaj, ta samu tawaya. To wa qala Abu Isa hadisun hasanun sahih wal amalu alaihi inda aksari ahli ilm. Aiki yana kan wannan hadisi, mafi yawan ma'abotan ilimi daga cikin sahabbai Annabi sallam sun tafi akan karanta Fatiha. Idan baka karanta Fatiha, sallah bata cika ba. Akwai Umar ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa Jabir ibn Abdullah wa Imran ibn Husayn wa ghayruhum, qalu, suka ce la tuzzi'u salatan illa bi qira'ati fatihatil kitab. Sallah ba za ta isa ba sai ta karanta Fatiha. Annabi ya san maganar Fatiha ai, Wani da ya zo, Khalladu Murafi, da ya zo ya ɓata sallah, da Annabi ya zo tunatar da shi sallah, ya ce masa: "Ikra ma tayassara ma'aka min alquran", ka karanta abun da ya sawaka gare ka daga cikin Qur'ani. Wannan shine hujjan Abu Hanifa, yana riƙe da wannan hadisi, kuma hadisin ya inganta, ya tabbata a cikin Bukhari, kuma ba ta da wata illa ita hadisi. Shi yasa idan suka yi kabbara sai su karanta wani sura kawai, ba su karanta Fatiha ba. Yawa, su kuma suna da wannan hujja. To, waɗannan kuma ga hujjan shi, suka ce sallah ba za ta wadatar sai da karanta Fatiha. Wa qala Ali, ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce: kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidajun, ta samu tawaya, ghairu tamam, bata cika ba, ta na ƙasa. Ehe, ghairu tamami, bata cika ba. Wa bihi yaqulu Ibn al-Mubarak, haka Abdullahi Mubarak ya ɗauka, haka Imamu Shafi wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayhi, duka haka suka tafi, sun ce sallah ta samu tawaya. A wata riwaya ya ce: la tujzi salatu la yuqra fiha bi fatihatil kitab. Yawa, riwayoyi da yawa ta zo. To, mazhabar Hanafiya, i'lam, ka sani, anna mazhabar Hanafiya anna qira'atal Fatiha laysat bi fardin, karanta Fatiha ba farilla ba ne a sallah, bal hiya wajiba. Qalu, suka ce: al fardu indana mutlaqul qira'a li qawlihi ta'ala. Abun da ya zamanto farilla a wajensu yin karatu kawai a cikin sallah shine. Allah ma ya faɗa a Qur'ani ya ce: "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Ana nan tafiya aka zo aka samu a hadisi Annabi ya ce: "Ikra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an." Kaga sun samu hujja. Yawa, ala qawlihi faqra'u, kaga faqra'u qira'at al-Qur'an bi ainiha wa huwa laysa bi muttafaqi alai. Yawa, bil hadisi ziyada ala al-kitab wa za la yajuzu. Fa ilmuna bil kitabi wal hadis inna mutlaq al-Qur'an fardun wa qira'at al-Fatiha wajib. Abun da ya zama wajib a wajen su kuma ba mai ƙarfi ba ne. Yanzu fardu ya fi wajibi, akwai bambanci, sai ka je wajen usulul fiqh, su za su bambanta maka tsakanin fardu da tsakanin wajibi da tsakanin makruhi. Waɗannan duk za su rarraba maka, sai usulul fiqh zai rarraba maka wannan. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ay fasallu ma tayassara alaikum. Waɗansu suka kawo a tafsiransu, kamar Fakhru Razi, yadda ya fassara ayan, ya ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an ɗin nan, a nan ana nufi sallah ne. Fasallu ma tayassara kawai, ku yi sallah abin da ya sawwaka a kanku. To shi ya ɗauka haka, ya ce shi ne ma faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ma'ana ku yi sallah abin da ya sawwaka gare ku daga cikin Qur'ani, ku ɗauka ku karanta. Ba shi ne Imamu Razi, Fakhru Razi, shi tafsiri Ruhul Ma'ani ko Alusi. Alusi kuma ya faɗa a cikin tafsirinsa Ruhul Ma'ani, ya ce: fasallu ma tayassara lakum min salatil laili. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani nan, ku yi sallah a dare abun da ya sawwaka gare ku daga yin sallan dare, domin ayan tana maganar sallan dare ne. Don haka faqra'u din ba za ka bashi ma'ana karatu. Idan ka bashi ma'ana karatu ba zai yi ba. Haka shi Alusi ya faɗa dai a tafsirinsa. Yawa, abbara ani sala bil qira'a, qira'an nan ya mai da shi sallah ce ne ake nufi. Kama abbara anha bi sa'iri arkaniha, kamar yadda aka ambaton sallah da sauran rukuninsa. A wani wuri Allah sai ya ce sujada, ku yi sujada tare da masu yin sujada, ko ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Waɗannan ya ɗauki juz'u ya ambata, yawa, akan kullu, itlaqul juz'i alal kulli. Duk wata sallan da ba ta da ruku'a za ta karɓu ne?
A sai ruku'an nan ita ce sallan kenan. Allah ya ambace ta da shashi na rukunansa. Wa man talaba qira'atal Qur'an bi ainiha, wanda ke neman karatun Qur'ani dai da ainihinsa kawai. To an zo an samu saɓani wajen ba da ma'anan ayan ɗin, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Babu ma ja fi ta'amin. An gama wancan babi ko yawa. Abun da ya zo wajen yin amin, amin kuma ya matsayin shi, shi amin ɗin. Idan liman ya gama karanta Fatiha sai ka ce amin. Idan amin naka ya zo ya yi muwafaƙa da na mala'iku, Allah zai yafe maka abin da ya wuce daga laifuffukanka. حدثنا بندار قال يتي حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي قال دكان su guda biyu sun ce حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن حجر بن عنبس عن وائل بن حجر قال يتي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال يتي آمين ومد بها صوته. Ya daga sautinsa. Madda bi ma'ana rafa'a, madda rafa'a biha sautahu, ya daga sautinsa da shi. Qala ya ce wa fil babi an Ali wa Abi Huraira. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce hadisu Wa'il ibn Hujr hadisun hasan yuhtajju bil hasan kama yuhtajju bis sahih. Za a kafa hujja da hadisi wanda ya zamanto hasan kamar yadda kake kafa hujja da hadisi sahihi. Wa bihi yaqulu ghairu wahid, ba mutum ɗaya ba, ba mutum ɗaya daga cikin ma'abotan ilimi sun faɗi wannan, min ashabin nabi, daga cikin sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su sun ce mutum ya ambaci amin bayan an karanta Fatiha an gama. Wattabi'ina, da tabi'ai, wa man ba'da, da wanda suke bayan su, ya rauna suna gani an yarfa ar-rajulu sautahu bit ta'min, mutum ya daga sautin sa wajen amin, wala yukhfiha, kada ya ɓoye. Wa bihi yaqulu Shafi'i, Imamu Shafi'i haka ya faɗa, Ahmad ibn Hanbal haka ya faɗa, Ishaq ibn Rahawayhi haka suka tafi.
Koma gari sannan shiga wani sura. Ba ana gama Fatiha kawai a shiga wani sura ba. Ƙala yake wa fil babi an Abi Huraira. Yawa, idan ka bi hadisi kamar yadda hadisi yake, annabi idan ya gama wala bali yana faɗan amin, sai ka faɗi amin ɗin, ka yi sunna. Idan ka bi waɗansu masaba kuma, nan kuma ba za ka kawo amin ɗin ba, ko za ka yi shi, za ka yi shi a ɓoye. Qala ya ce wa fil babi an Abi Huraira. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce hadisi Samura hadisun hasan. Wannan hadisi Samura za a kafa hujja da ita. Wa huwa qawlu ghairi wahid, ba mutum ɗaya ba ne, min ahli din yastahibbuna, suna so, lil Imam an yaskuta, ya shiru, ba da ma yaftatihu sala, bayan kai Allahu akbar, takbiratul ihram na, sai kai shiru. Wa ba'da al-faragi min al-qira'a, bayan ka gama karanta Fatiha, nan ma kai shiru. Wa bihi yaqulu Ahmad bin Hanbal, haka Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, da Ishaq ibn Rahawai wa ashabuna, da kuma abokananmu. Yanzu za mu tsaya a nan. Shine mutanen Shafi'iya ma sun tafi a haka. Wa ya ce wa ashabuna, ashabuna ɗin abun da yake nufi da shi malaman hadisi su ne abokanansa shi Imamu Tirmizi ya ce to da mutanenmu, ma'ana su ne mutanen hadisai, su ma sun tafi a kan wannan ɗin. To game da amin, ya ce to ga hadisai ya kawo. Dan sahaha Tirmizi, Tirmizi ya ingantar da hadisi na Hasan wanda ya karɓa wajen Samura fi mawabi min matanihi, min sunanihi, min sunani an littafinsa. Hadisu naha an bai'il hayawani bil hayawan nasi'a, wa hadisu jaru dari ahaqqu bid dari jari. Gidan makwabci, makwabcin gida shi ya fi sheshenta da gidan makwabcinsa, idan ya zo sayarwa sai ya fara masa talla. Wa hadisu la tula'inu bil la'anatillahi wala bi ghadabillahi wala bin nari. Waɗannan duk hadisai Samuratu ne. Yace wannan ita wannan ma tana daga ciki, dukkansu suna da inganci. Annabi ya ce kada ku tsine da tsinuwan Allah, kada ku yi fushi da fushin Allah, kada ku ce wa mutum fushin Allah ya tabbata gare shi, kada ku ce wa tsinuwan Allah ya tabbata gare shi, wala bin nari, kada ku faɗa wa mutum wuta kuma, wani wuta ya tabbata gare ka, domin duka da kai. Da hadisin da yake cewa salatu wusta salatul asr. To fa kana hadha hadith ala muktafa tasarrufihi jadiran bit taslim. Yace waɗannan hadisai ka sun inganta. Waqad qala Daraqutni, ya ce ruwatul hadisi kullihim thiqat, wanda suka rawaito wannan hadisai suna da aminci. Haka Imamu Shaukani ya faɗa, Imamu Tirmizi ya ingantar da hadisan duka a waɗannan wurare a cikin littafinsa, ya kawo su, ya ce duk hadisansa ɗin yana da inganci.